Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Malama Labi. Wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta ƙasan ido yake ƙarewa gidan kallo, don ma kar a fahimci inda ya dosa duk da babu kowa a falon. Amma hakan bai sa ya nuna ƙauyanci da zalamarsa a fili ba, bare ya saki baki yana kallo. Mutumin yana fitowa Gaye ya miƙe tare da gaishe shi cikin girmamawa. Sai dai kasancewar ya jima bai ga Gaye ba, so bai gane shi ba kai tsaye sai da ya yi masa bayani. Nan da nan ya yawaita fuskarsa da fara'a yana cewa, "A'a, my son Abdullahi, kai ne wai? Ikon Allah, wallahi ban gane ka ba. Ka sauya min ba kaɗan ba, zauna mana, zauna." Gaye da ya ɗaura wa fuskarsa murmushi tuni ya koma ɗin ya zauna kamar yadda ya umarce shi. Ya su Inno, fatan tana nan lafiya. Sai da na ganka yanzu na ji kunya wallahi, na rabu da zuwa. Ba na samun time ne, kullum ina waƙar zuwa. Da yake ba na zama a ƙasar baki ɗaya. Gaye ya ce, "Tana nan lafiya." Masha Allah, haka ake so, ga shi iyalan nawa ba sa nan, but bari in sa a kawo maka abin motsa baki. Daga nan ya kwaɗa kiran kukunsu, bayan ya zo ya zube a gaban shi cikin girmamawa ya ce, "Ga shi, je ka kawo ma ɗana drinks da abinci." Alhaji Aƙilu ya furta fuskarsa da fara'a har yanzu. "To, an gama sir." Shi ma kukun ya ce hakan yana miƙewa da sauri ya wuce. Yanzu ka jima da gama school ko Abdallah? Eh Alhaji. Masha Allah, haka ake so, but kana aiki a ina? Gaye ya muskuta zaman shi domin abin da ya kawo shi kenan. Yana kallon Alhajin ya ce, "Ba na aiki a ko'ina, amma aikin ne ya kawo ni nan, dama na zo ne ko zan samu hanya ku nema min." Yanzu kana nufin ba ka aiki Abdallah? Amma ka ƙarasa digiri ɗinka ne da ya tsayar da kai ba ka yi aikin ba? Girgiza mishi kai ya ce, "Har yanzu ban ci gaba ba." Ikon Allah, abin da mamaki. Anyway, ba damuwa, za ka samu aiki insha Allahu kuwa. Domin mahaifinka ya taimaka min a rayuwa, ba zan taɓa ganin ɗansa yana neman taimako in kasa taimaka mishi ba ko da kuwa ban da shi ne, bare ina da shi a yanzu ɗin. Akwai wani ƙaramin kamfani dama da nake aikinsa a nan Lere hanyar ku. Yanzu komai ya kammala har an soma ɗaukar ma'aikata, but ka san da yake bani da babban ɗa. Kuma har yanzu ba zama nake yi ba, shi ya sa nake ta tunanin wanda zai kular min da shi. Idan babu damuwa, me zai hana ka zama manajan kamfanin ka kular min da shi? Kar ka ji komai, ko ba ka yi karatu mai zurfi ba, nan gaba sai ka ci gaba domin na san za ka iya riƙe min kamfani Abdallah. Idan har ba ka canza ba, don ni na san halinka, Alhaji ya furta cikin murmushi kuma a sigar tsokana, domin dai sosai ya san halin Abdallah na rashin jinsa tun kafin mahaifinsa ya rasu. Shi ya sa yanzu ma ya tsokane shi. Amma Gaye sai shi ma ya murmushi yana shafa tulin gashinsa da bai aske ba. Koyaushe ya ce, "Dama Alhaji na fi son koyarwa ne a halin yanzu. Akwai makarantar da nake son taimakawa na ƙauyenmu. Kasancewar na ga babu wani malamai sosai kuma school ɗin yana buƙatar taimako." Ya shirga wannan ƙaryar don kar ma Alhajin ya canza mishi ra'ayi. Sai dai bai sani ba sosai ya burge Alhaji Aƙilu. Hakan ya ƙara mishi fara'a a fuska yana cewa, "Good luck, very interested. Ashe dai ka sauya ɗin sosai Abdallah. Na ji daɗin wannan maganar naka domin haka ake so a samu namiji matashi mai kishin ƙasarsa, hakan ma babu matsala. Tunda taimako za ka yi, insha Allahu zan cika maka burinka. Zan nema maka aiki, kar ka ji komai. I know yanzun ana hutu ko?" Gyaɗa mishi kai Gaye ya tare da cewa, "I, yauwa, to before a koma insha Allahu za ka ji ni. Ka bani lambar ka yanzu sabida zan neme ka." To, ya amsa shi tare da saurin zaro wayarsa daga aljihun wandonsa. Yayin da zuciyarsa ta cika da murna sosai ya soma kwafe lambar da Alhajin ke karanto mishi, shi ma ɗin ya karanto mishi nashi. A sa'ilin ne Kuku ya kawo mishi abinci mai rai da lafiya wanda Gaye ma bai taɓa ganin irin shi ba, na 'yan gidan 'yan gayu. Tun sanda ya soma jera mishi a gaban shi ƙamshin ya doki hancin Gaye har wani lumshe idanuwa yake yi. Alhaji Aƙilu ya saka Kukun ya serving ɗin shi, haka ya tsaya ya serve ɗin shi sannan ya tafi. Ya ce, "To ka ci abincin ga shi nan, amma duk da haka zan neme ka a kan kamfanin nan domin hankalina ya fi kwanciya ka kular min da shi. Tunda ka zo yanzu na yanke wannan hukuncin kuma har zuciyata ina buƙatar kai ka kula da kamfanin.
Ba laifi ba ne idan ka haɗa aiki biyu, na san za ka iya tunda ɗan nawa jarumi ne. Daga shi har Gaye murmushi suka yi saboda maganar nasa. Yanzun ka ci abinci ko kar ya yi sanyi. Gaye yana son cewa a'a amma rai na so, sai kawai ya matse ya sako ƙasa ya yi zaman dirshan zai ci. A lokacin Alhajin ya ce mishi bari ya shiga ciki ya fito, idan ya gama kar ya tafi ya jira shi. Haka kuwa ya wuce ciki ya bar Gaye yana ta aika wa cikinsa abinci. Ya ci ya ƙoshi ya kora da drinks masu sanyi tare da yogurt ya yi hamdala a wajen. A nan ya ci gaba da zama a wajen har Alhaji ya fito. Kuɗi ya ba su a envelope ya ce masa insha Allahu zai neme shi zuwa bayan kwana 2. Sai ya zo ya ga kamfanin da yanda tsare-tsaren yake. Gobe zai yi tafiya ne, ba don haka ba da sun je zuwa gobe. Amma da zarar ya dawo zai neme shi. Kawai ya zauna cikin shiri, sannan ya ce mishi ya miƙa mishi gaisuwa wajen Inno. Kar ta gaji da shi, insha Allahu zai zo gaishe ta, bai manta da ita ba. Gaye dai yaƙe yake yi har suka yi sallama suka fito a tare. Ya ce mishi ya hau motar sai ya sauke shi a ƙofar Kibo tunda can zai je. But Gaye ya ce mishi da mashin ya zo, haka suka sake sallama Gaye ya hau mashin ɗinsa ya bar gidan. Cike da murna a ran shi ya wuce gida, shi farin cikinsa kawai tunda zai samu aiki a school ɗin su Ladi. Ga shi ga Ladin shi, hakan ya fi mishi komai daɗi. An cika mishi burinsa. Ladi ba ta taɓa yi wa Gaye maganar Ma'u ba, kasancewa shi ma bai taɓa mata zancen ba. Duk da abin yana cin ta a rai saboda tana son ta san matsayinta a wajensa. Sai dai yanda yake nuna mata kulawa da soyayya tabbas tana ji a ranta ita kaɗai ce a zuciyar Gaye. Shi ya sa ta sake sakin jikinta sosai suna shan love ɗinsu. Gwanin sha'awa. Tun Ladi tana jin kunyarsa yanzu har ta saki jikinta. Dama da rashin sabo ne da babu a tsakaninsu. Sannan ga Inno a gidan, shi ya sa ta kasa sakin jiki. Sai dai ganin Inno babu ruwanta da su don ita ko kaɗan ba ta taɓa canza mata a fuska ba. Shi ya sa a sannu a sannu ta saki jikinta, kunyar ma ta daina. Ta ware jiki sosai suna shan soyayya. Bare ne ta ga Gaye babu ruwansa, duk abin da ke ransa fitowa fili yake yi ya faɗa. Baya jin kunya ko kaɗan, zama da shi dole ne ka cire kunya idan har kana son jin daɗin mu'amalar ku. Idan ma ta ce za ta nuna kunya, to tabbas za ta yi wa kanta ne. A cikin sati ɗaya kacal ba ƙaramin shaƙuwa ne ya sake shiga tsakaninsu ba. Wuni Gaye na gida suna tare da Ladi, har ɗakinta yake shiga babu ruwansa, su sha hirarsu. Babu abin da ke fitar da shi tunda har yanzu Alhaji Aƙilu bai neme sa ba. Sai a cikin satin gaba, wanda a satin ne su Ladi suka koma school. Sai dai banda ɗalibai. Ranar Monday ya neme shi ya je har can kamfanin bayan ya masa kwatancen wajen. To tun a ranar ya soma nuna wa Gaye abubuwan da ya kamata. Daga baya ya haɗa su da ma'aikatan suna ci gaba da nuna masa wasu abubuwan. Tunda ba komai ya sani ba, sai dai kasancewar akwai ilimi a tare da shi, komai ya zo mishi da sauƙi, kuma shi Alhaji ya nace shi zai baiwa kujerar manaja. Duk da ba karatu ne sosai da shi ba. Ya ce a sannu shi ma Gayen zai fahimci komai, daga nan ma idan yana so ya ci gaba da karatun nashi zai biya mishi kuɗin ya ɗauki nauyinsa. Duk da Gaye ba wai hakan ra'ayinsa ba ne, amma ya yi farin ciki ba kaɗan ba. Ya kwantar da kansa yana yin aiki daidai gwargwado na iyawarsa. Burinsa a yanzu ya samu kuɗin auren Ladi, shi ya sa ko kaɗan bai yi wa Alhaji musu ba. Ya san ta wannan hanyar ne kaɗai zai samu abin da yake so. Tun lokacin da Ma'u ta bar gidan, sau biyu Gaye yana zuwa gidansu neman ta amma sam ta ƙi fitowa. Gaba ɗaya ta ƙi sauraron shi. Ganin da ta yi musu tare da Ladi ta riga da ta yanke hukunci, kuma idanunta sun tabbatar mata soyayya suke yi. Ko da Hansatu ta so nuna mata ba haka ba ne, ta zauna su fuskanci juna da Gayen. Ta ji menene matsayinta, but sam ta ƙi jin shawararta. Daga ƙarshe ma har wajen Ili ta je ta tsitsiye shi, sai ya faɗa mata alaƙar Gaye da Ladi da har ta dawo gidan ma. A nan ta san gaskiya tunda bai ɓoye mata komai ba, shi kansa tausayinta yake ji. Don bai kamata Gaye ya juya mata baya ba. Baƙin ciki da ƙuncin da Ma'u ta shiga ciki baya misaltuwa, sosai take jin kishin Gaye a ranta. Wanda hakan har ya sa ta yanke hukuncin babu ita babu shi, ko da shi ne autan maza. To ta bar shi, ba za ta taɓa iya haɗa soyayyarta da arniya ba.
Idan har yana son ta sai dai ya rabu da Ladi, idan kuma ba haka ba, ba za ta taɓa ci gaba da tarayya da shi ba. Ta yi kuka ba kaɗan ba, duk ta fita hayyacinta ta dage sai ta fitar da shi a ranta. Ba ta san cewa Gaye yana da mugun matsayi a wurinta ba, sai yanzu da take ƙoƙarin rasa shi. Amma kuma duk halin da ta shiga hakan bai sa zuciyarta ta yi sanyi ba, bare ta janye ƙudurinta. Ko bai rabu da ita ba, ba za ta taɓa ci gaba da soyayya da shi ba. Ana cikin haka ko makaranta ta kasa komawa saboda ciwon da ya taso mata. Kullum tana gida. Sanadin da Inno ta ji labarin ciwon nata shi ne ta nufi gidan duba ta. Gaskiya ta ba ta tausayi. Yadda ta ganta duk ta ƙare ta rame ta fita a hayyacinta, duk da bata kawo komai a kan ciwon nata ba. Sai dai kuma a ranar ta sami mai unguwa tunda yana gida ta zayyane mishi duk halin da ake ciki na game da Gaye. A gaskiya ba kaɗan ba mai unguwa ya shiga wani yanayi musamman da ya ji Gaye ya guji ɗiyarsa yana son arniya. Har ya fifita ta a kan ‘yarsa, sai dai shi ɗin a zuciyarsa yana da ƙudurin haɗa zuri'arshi da Alhaji Abdulrahman mahaifin Gaye. Ya riga da ya sa abin a ranshi kuma a kan Ma'u yake son cika burinsa tunda ita kaɗai ta rage mishi mace. Shi ya sa ya ce ma Innan shi ya amince idan har Abdallah zai auri Ma'u to shi zai ɗauki nauyin auren nasu. Ya yarda ya je ya ji da na waccan yarinyar amma shi zai ɗauki nauyin ‘yarsa. Maganar nan ya faranta ran Inno ba kaɗan ba domin ita ma tana ƙaunar auren Gaye da Ma'u ko kaɗan ba ta so su rabu. Shi ya sa ta yi mishi godiya sosai kuma ta saka mishi albarka. Tana komawa gida ta sanar da Gaye ya je mai unguwa yana neman sa, don ita ta ƙi sanar mishi don ta san halinsa zai ƙi amincewa. Ilai kuwa yana zuwa baban Ma'u ya sanar mishi halin da ake ciki kuma ya ce ba sai ya yi wa Ma'u komai ba, shi zai ɗauki nauyin bikin. Idan ma yana ganin auren mata biyu zai mishi yawa ne, ya yarda idan ya auri Ladi sai daga baya a yi na Ma'un. Ido da kunya aka ce Gaye ya kasa mishi musu ko kaɗan. Haka ya amince duk da ransa bai so ba tunda shi gani yake yi kamar ba zai iya da mata biyu ba, amma ba zai iya Musa mishi ba. Tun farko Ma'u ce ya fara nema idan har shi mai halacci ne dole ya aure ta. Haka nan ya amince kuma ya sanya wa ranshi zai aure su su biyun. Kasancewar shi ba mai ɓoye-ɓoye ba ne shi ya sa ya sanar da Ladi da wuri. Ta ji babu daɗi a lokacin sosai, sai dai kuma soyayyar shi ya rufe mata ido a yanzu. Burinta kawai ta aure shi. Son da take mishi tana jin ko wuta ya ce ta shiga za ta shiga. Ba ta iya saka abu a rai ba shi ya sa idan ta so abu tana son shi ne tsakani da Allah. Ko kaɗan ba ta ƙaunar ɓacin ran shi ya sa take son farin cikinsa. Haka zalika shi ma son da yake mata haka ne shi ya sa ta ɓoye kishinta da tashin hankalinta. Ba ta nuna masa ba ko kaɗan. Hakan kuwa ba ƙaramin faranta ran Gaye ya yi ba, haƙiƙa ya yarda Ladi tana ƙaunarsa tunda ta nuna komai yake so ita ma tana so. Ya sake jin soyayyarta ta shiga ransa sosai. Amma kuma matsalar tun da abin nan ya faru Ma'u ta ƙi yarda da shi, fitina kala-kala take yi, ita ba ta son auren. Duk da tana jin tsoron babansa amma haka take ta mishi kuka ita ba za ta yarda a haɗa ta da arniya ba. Ita ba ta son Gaye yanzu. Amma babanta sam bai saurare ta ba ya ce gwara ma ta kwantar da hankalinta aure kamar an yi ne wallahi. Sai da ya mata jan ido sannan ta haƙura ta dawo cikin hayyacinta. Sai dai kuma abin mamakin iskancin a kan Gaye ya ƙare, duk yadda take jin tsoron Gaye a baya yanzu ko kaɗan ba ta shakkar shi. Duk abin da ya zo bakinta faɗa mishi take yi. Shi kansa yana mamakinta da kuma mamakin kansa. Ganin duk abin da Ma'u take mishi na rashin mutunci amma ya kasa ɗaukar mataki a kanta. Haƙiƙa yana tausayinta domin shi kansa ya san bai mata adalci ba. Shi ya sa yake ɗaga mata ƙafa ba ya ɗaukar mataki a kanta. To dama kuma ta yi lafiya yanzu har rarrashinta yake yi amma ina ta yi nisa ba ta jin kira. Sosai ta tsane shi a yanzun domin tsanar da take yi wa Ladi shi ne ya shafe sa. Shi ya sa tun yana zuwa gidansu yana biye mata har dai ya fita a harkarta gaba ɗaya. Shi har mantawa yake yi da ita a rayuwarshi tunda yana da Ladi a gefe. Soyayyarsu gwanin sha'awa tana faranta mishi son ransa. Yanzu har ya soma yin gini a bayan gidansu zai rushe ya haɗa har da gidan Inno. Dama filin babansa ne da ya siya ya bar mishi. To yanzu ya soma samun kuɗi shi ya sa ya fara ginin a hankali. Daga nan sai ya haɗa da gidan Inno. Aure yake so yanzu sosai Ba zai iya jira har wani lokaci ba, shi ya sa ya yanke shawara a ɗakin Ladin za su zauna idan sun yi aure, tunda ya fi kusa da na Inno. Can side ɗin nashi kuma zai fara rushewa ya haɗa da ginin da yake yi. Duk sanda ya gama gidan sai su koma can, daga baya kuma sai ya rushe inda ɗakin Inno da wanda za su zauna inda Ladi take ciki. Sai ya yi wa Ma'u nata a nan. Wannan shawarar shi ne a ransa, shi ya sa babu kunya ya samu mai unguwa ya sanar mishi da komai da kuma auren da yake so a tayar tsakaninsa da Ladi. Mai unguwa bai ji ɗarɗin komai ba, ya ce ya kira mishi Ladin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.